Masu kallon shirye-shiryen tashar gidan talabijin ta NTA Hausa, musamman shirin nan namu mai farin jini na Ga Fili Ga Mai Doki, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin wanda kamar yadda aka saba ni Umar Muhammad Karaci ke jagorantar kawo muku shirin. Shirin Ga Fili Ga Mai Doki shiri ne da ke kawo muku irin wanda da ake toya a fagen siyasar Najeriya, musamman wannan lokaci da za a iya cewa hankulan 'yan Najeriya ya karkata bisa ga al'amarin da ya shafi kakar zaɓe. Domin kuwa ana dab da fara shirye-shiryen zaɓar sabbin shugabanni, inda 'yan Najeriya ke da damar ganin sun yanke ma kansu hukunci ta hanyar amfani da ƙarfin ƙuri'arsu domin gudanar da zaɓe. Shirin Ga Fili Ga Mai Doki na wannan sati ya tattauna muku da wani ɗaya daga cikin manya-manyan masu ruwa da tsaki a harkar tahiyar siyasar jihar Gombe. Domin kuwa ya daɗe ana damawa da shi, musamman akan al'amuran da ya shafi tahiyar matasa da ma abubuwan da suka shafi gwagwarmayar siyasar jihar ta Gombe da ma Najeriya baki ɗaya. Bakon namu shine Alhaji Abubakar Habu Ma'azu, wanda za mu iya cewa jigo ne a tafiyar siyasar jihar Gombe. To a Honorable Abubakar Habu Ma'azu, mu ne ma barka da zuwa shirin Ga Fili Ga Mai Doki. Sai dai za mu so mu fara ji, shin yaya kake ganin yadda aka gudanar da zaɓen fidda gwani a jihar Gombe? Duk da yake za a iya cewa wasu suna korafi kuma ana ganin kamar zaɓen ya bar baya da kura. Me ra'ayinka a yadda aka gudanar da zaɓen fidda gwani, musamman zaɓen gwamna a jihar Gombe?
Bismillahirrahmanirrahim. Kusan duka jam'iyyu sun cire 'yan takarkarinsu wanda za su fuskanci jama'a a manyan jam'iyyu da na gwamnati da kuma na 'yan adawa din. Kuma duk salon da aka bi na cire 'yan takarar duk iri ɗaya ne, da na gwamnatin da kuma na su 'yan adawa duk iri ɗaya ne, ba wani bambanci. Kuma doka ta tanadar kan cewa daman a yi consensus, wato a yarjejeniya, ko kuma a yi layi a bayan ɗan takara, shi ne ake kira ƙato bayan ƙato, in har ba a daidaita ba. To kusan duk jam'iyyun daidaitawa aka yi, daidaitawa. Dama masu ruwa da tsaki sukan zauna kawai su yi shawaran wane ne zai zama ɗan takara, sai su ce to an daidaita a kan shi, wanda bai yadda ba shine sai ce shi bai yadda ba. To kusan kullum ina faɗa, mu 'yan siyasa kusan duk son zuciya muke da shi, kuma duk son zuciya mu iri ɗaya ne. Saboda duk jam'iyyun in ka duba, ba wanda jam'iyya ake tafiya da ita akan aƙida. Kowa yana yi ne na son zuciyarsa. Duk wanda zai ce maka wai shi yana yi don talakawa, don mai ƙarya yake. Kowa don kansa yake, musamman yanzu da aka a neman mulkin ya zama na nema ne na kuɗi. Saboda haka kowa yana neman mulkin don kanshi. Saboda haka idan baka samu a wannan jam'iyyan ba, shine sai ka fita ka shiga wata jam'iyya daban. To daga nan za ka gane mutane ba wai don Allah ko don jama'a suke ba. In don jama'a suke, ba za su ringa tsalle-tsallen jam'iyya ba. Kuma jam'iyyu ne za su zauna don ra'ayi. To babu wani jam'iyya take da aƙida. To kusan an yi, kuma duk wanda inda aka fitar an sami an bar baya da ƙura ɗin, shine wanda mun da bai samu ba, so yana ga shi ba a masa adalci ba ko kuma an zalunce shi. Amma in ka samu, shikenan, kuma wannan babu zalunci, kuma ba kuma kayawa an maka an yi adalci a cikin abu. So kusan duk kowanne ɗaya ake tafiya. So talaka ne yanzu kawai hankali zai zo jikinsa ya bambance wane ne mutumin kirki, wane ne ba na kirki ba, kuma ya gane kan cewa duk abin da ake nan ba wai kan jam'iyya ake ba, kawai kowa don son zuciyar shi ne. So waɗansu sun tafi kotu a wasu jihohi, musamman na jihar Gombe. Na san an yi na APC, ita ba a je kotu ba, su ba su je kotu ba. An yi na ADC, su ma ba zuwa kotu, musamman na gwamnoni. An yi na akwai Labour Party masu yi, su ma ba wani kotu. Amma na PDP na ji labarin su wa'anda suka tsaya takara da Isa Ali Pantami, shi sun kai shi kotu saboda suna ga yadda aka gudanar da zaɓen nasu na cire gwani, su ba su gamsu da shi ba. Suna kamar ya saba a dokokin Electoral Act, wato na tsarin mai electoral ne haka da na Electoral Act, tsarin dokokin zaɓe. So suna ga an saba, so sun je kotu. Amma na san cikin ikon Allah za su iya daidaitawa su yi su dama 'yan siyasa haka suke.
Wasu suna ganin kamar gwamnoni ne suke yin karfa-karfa Su ke anshe jam'iyyun su sa wanda suka so, su cire wanda suka ga dama. Har wasu suna ganin ba a yi musu adalci ba, suna gunaguni, musamman yadda aka hidda an baya bana a jihar Gombe. Menene ra'ayinka game da salon yadda aka hidda 'yan takara, musamman ɗan takarar gwamna a jihar Gombe a wannan lokaci?
Ai wato abubuwan da ke faruwa a jihar Gombe ba wa jihar Gombe ne kawai, duk jihohin Najeriya haka suke. Duk jihohin Najeriya suke. Kuma gwamnoni daga shigowar wannan jamhuriya da na 1999 nan zuwa yanzu, tsakanin da Allah gwamnoni suke komi. Da wancan siyasan da aka yi na jamhuriya ta biyu lokacin Shagari, akwai aƙida kuma akwai siyasa. Jam'iyyu suna da ƙarfi, shugaban jam'iyya yana da ƙarfi, ya fi gwamna ƙarfi a jihansa, ya fi kusan shugaban ƙasa ƙarfi a jam'iyyarsa. To amma na yanzu gwamnoni su suke da ƙarfi. Shugaban ƙasa shi ne shugaban jam'iyya na ƙasa gaba ɗaya. So shugaban jam'iyya ma yana ƙarƙashinsa. To a jiha gwamna shine shugaban jam'iyya, shine shugaban jiha. So shugaban jam'iyya ma yana ƙarƙashin gwamna. Saboda haka duk abin da ake yin nan da ake ba bambanci da kowane jiha kamar abin da ke faruwa a Gombe. Kuma yawancin daman gwamnoni tun da aka shiga wannan jam'iyyar, na gaya maka, su suke naɗa kansila, su naɗa chairman, su naɗa ɗan majalisar jiha, su naɗa ɗan majalisar dokokin tarayya, su naɗa ɗan takarar majalisar sanata, su ciro kuma wanda suke so ya gaje su. Tun da aka fara jamhuriyar na haka take. An ba mu gwamnoni ƙarfi wanda bai kamata ba a siyasance. Inda ba su da wannan ƙarfin, jam'iyya tana da ƙarfi, da watakila a son zuciya zai ragu sosai. To amma tun da tsarin mulkin jam'iyyu duka su ya ba ma ƙarfi, ba yadda ka iya ɗin. Kuma kamar yadda na gaya muku, kafin ma a je zaɓe, misalin gwamnan jiha da zai tafi ya san wa yake so ya gaje shi, ya sani, sai dai kawai ba zai gaya mutane ba. Wanda suke kusa da shi ko kuma masu hankali sun san inda gwamna ya dosa, sai dai kawai su ta ganin sa haka, sai dai su ta ganin sa haka. Don lokaci ka san gwamnoni suna ɓuyan makaho. Ka san ɓuyan makaho? Ɓuyan makaho shine sai je ya ɓuya wa nuri, kowa yana ganin sa, shi ba ganin kowa. To yawancin abin da ke faruwa haka ne. Gwamnoni nan kafin su tafi, ina tabbatar maka kowa ya san wa suke so. In dai kana da hankali da basira kuma ka san kan siyasan, kafin ya tafi ka san wa yake so. Amma gwamnan zai fito ya maka rantsuwa tsakaninsa da Allah, yana rantsuwa shi bai da ɗan takara, shi zai adalci, zai wallahi ƙarya yake. So wanda suke da hankali sun san ƙarya yake, suna ganin sa ne kawai. So ya tsara mutane su shawara. So yawancin duk haka ne, kowane gwamna in zai tafi ya san wa yake so ya bama. Ya saura ma kuma jama'a gari zaɓen gama gari, su kuma su bi abin da gwamna yake so in ya kawo ɗan takara mai kyau, ko kuma su yi akasin haka. So duk abin da ke faruwa a jihar Gombe ba jihar Gombe ne kawai, duk Najeriya ne.
To amma me za ka iya cewa game da zaɓen da aka yi na tsaye da Alhaji Jamilu Isyaku gwamna a matsayin ɗan takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC? Shin kana ganin ya cancanta ya zama ɗan takarar, kuma me ra'ayinka a game da wannan zaɓen shi da aka yi?
Jamilu ya jima yana neman takara, don tun 2007 ya fara neman takara, tun yana ɗan ƙuruciyan shi. A gane har yanzu ya kai girma ya kama shi sama da shekara 60 da shi, yanzu Allah ya ba shi. To shi gwamna shi ya san me ya gani ya ɗauko Jamilu ya saka. Ni da kai da kuma ɗan Gombe ba wanda zai baka dalilin me yasa yayi haka din, amma shi ya sani. To ba Jamilu, abin da na sani game da shi ne, na san dai ba fitinannen mutum ba ne, ba shi da tashin hankali gaskiya, ba shi da faɗa da mutane. To amma yawanci in ka duba wanda gwamnati suke kawo, ba wai faɗan gwamnan za faɗan gwamnan da ya kawo shi yawancin shi yake shafansa. Idan gwamnan ka da ya kawo ka zai tafi ya yi abin kirki wa mutane, to za ga wanda ya kawo magajin shi mutane za ga sun sassauta masa da faɗa. In kuma gwamnan da ya kawo ka da zai tafi shi ya uzura wa mutane, to za ga hushin wancan gwamna da zai tafi, wanda uban gidankan da ya kawo ka, shi zai shafi gwamnan da ya kawo ya gaje shi. So in aka yi za a kuma sai ga to shi gwamna idan mutumin kirki ne wanda ya kawo din, in kan da ya kawo mutumin kirki ne, to za ka ga kusan jama'a irin ba su damu sosai da kawo shin ba, za su iya bin sa. Amma aka samu ɗan takara ko mai kyau, sai ga wani lokaci an juya an yi abin da ake so. Don yawancin gwamna in ka kula, daga ya shekara 8 ko ya abin kirki, mutane suna da gajiya, suna da gajiya, sai ga kawai sun zo sun zamo yan adawa, ko ɗan jam'iyyanka ne zai bi ka saboda bai samu biyan bukatarsa har shekara 8 ta ƙare.
To ran da zaka tafi, shi ma zai gwada maka shi ma ya isa. So sai
Ka jagoranci tahiyar matasa a jihar Gombe. Sai dai zan so in ji, shin ya kake ganin makoman matasa a wannan lokaci, musamman idan aka yi la'akari da jihar Gombe an santa da matasa 'yan kalare da 'yan bangar siyasa? Shin kana ganin an ɗauko hanyar gyara rayuwar matasa kuwa a wannan lokaci, musamman yanzu da ake tunkarar zaɓen shekara ta 2027?
Abun yana canzuwa. Yanzu abin da yake faruwa na matasa ba wai lamarin siyasa ba ne kawai. Ka gani, an sake da ɗan lokuta da yawa ba a ba ma matasa aikin yi ba da kuma ilimi. So abun yana ta faruwa. Yanzu a arewa mu abun ya yi yawa, wanda sun zamanto su ne ake amfani da su na siyasan da kuma al'amura daban-daban. Kuma su wannan matasa da ke ganin su nan, wato ba jam'iyya suke da shi ba. Idan kana da kuɗi, ko ka je ka ɗau hayan su, za su maka. Ran da suka rasa kuɗi kuma, to duk wani abu da ake yi na biki ko za ga sun shigo sun yi ta ɓarna. So abubuwan da suka faru a tsakanin da Allah, abubuwa ne da ya faru na shekaru da dama, shine yanzu ake ganin su. To in ba magance su kuma, gaskiya zai ta karuwa ne. Mu da muke zaune a wurare daban-daban, muke ganin 'ya'yanmu suna karatu a wuri daban, duk zai shafe su. Yanzu abin da ke faruwa a Gombe da kuma arewacin Najeriya, ai duk kusan abu ɗaya ne. Ka gane, saboda matasa da dama ba su da karatu, shi ya kawo mana wannan rashin tsaro na da muke fama da shi a arewa. Kuma har yanzu ba a zo aka ce za a magance wannan abun ba. To kuma a ƙasa Gombe, tsakanin da Allah, gwamnonin da suka yi mana gwamnati sun yi kowa ya iya ƙoƙarinsa na aikata abin da ya kamata ya aikata. But yawancin abin da ke faruwa shine ba a inganta rayuwar matasan, musamman a ce to ga policy ko kuma ga abin da gwamnati ke so ta yi akan matasa, ta samu musu aikin yi ko kuma ta sa hukuma ta ringa hukunta su na sosai sosai. Da yawancin gwamnonin ba sa iya ɗaukan matsayi sosai. Amma dai abun ya yi sauƙi saboda fitan abun social media nan. Abu ya faru yanzu a wani wuri, tunin za ga an aika an yanan gizo an yi kaza a wani wuri kaza. To za ga ko da gwamna bai ji labari ba ko jami'an tsaro su ji labari ba, amma za su iya gani a yanan gizo. So za su iya bincikawa kuma za su iya gano gaskiyan shi. So da yawa abubuwa sun ta faruwa, amma dai cikin ikon Allah, hukuma tana iya ƙoƙarinta.
To amma ko da wani lokaci in zaɓe ya karatu, za ka ga an matasa alkawarin cewa su ma za a ba su dama su hau kan kujerar mulki su ɗana. To amma sai ka ga har yanzu ba a cimma wannan buri ba. Ya kake ganin, shin lokaci yayi da za a ba matasa dama na ganin su ma sun shigo an dama da su a harkokin siyasa da ma mukamai a Najeriya, ina aka la'akari da irin gagarumin gudunmuwar da suke bayarwa wajen harkokin siyasa?
Ta wanda ke faruwa, wato kamar yadda nake gaya maka, an maida siyasa na hanyar neman kuɗi. So ba za ka zamo an zaɓe ka ba ko za ka zamo zaɓe sai kana da kuɗi. To mutane nawa suke da kuɗin? Ya zama na kaman takara za ka yi, zuba jari za ka yi. Ka zuba jari, in ka zamo an zaɓe ka, kana da hukuma, za ka saci kuɗin al'umma. Ba kamar da ne wanda mutane suke aiki suke bautawa mutane kawai ba. In suka gama kuma za su koma su zama cikin talauci saboda sun bautawa al'umma. To amma ba za su mutu kuma cikin talauci ba saboda sun inganta rayuwar mutane, sun inganta rayuwar ƙasar su. Allah ya kawo musu masu taimaka musu har su mutu din. To amma yanzu mun kuma ba wayo mu ne mun zauna, kowa kuɗi yake so ya tara. So matasa da suke ganin ya kamata su shigo a dama da su, suna ganin wane ya shiga ya sami kuɗi wane, to su ma sai ra'ayinsu da tunaninsu ya koma kawai neman kuɗi, ba gina ƙasa ba. Inda ce yanzu ana gina ƙasar nan kan matasa, da wanda ya kai shekara 70 bai da wani alaƙa da zai a gwamnati wallahi. Ka kai shekara 70 a duniya, to me kake nema? Daga 60 ma, tsakanin da Allah, me kake nema? Babu. Ya ka ci ka koma ga Allah, ka ta tuba ma Allah, ka koma ka cikin yan uwanka, cikin al'umma, ka je ka zauna. Amma yanzu ya zama in kai shekara 60, lokacin kake zaƙewa da neman mulki da neman kuɗi. Shi yasa muke fama da har yanzu irin su Bola Tinubu da har yanzu irin su Atiku Abubakar. Mutane sun kai da kuma marigayi a Muhammadu Buhari da ya rasu. Mutane sun kai shekara 70 amma lokacin suke neman mulki. To saboda haka yara sai ga sun rasa mata ina za su kama. In ɗan shekara 70 yana gwagwarmaya, kai ɗan shekara 35 ko 40 ya za ka yi? Janar Gowon ɗin na Allah yana nan, shekararsa 30 ya zama shugaban ƙasa. So duk wannan ka duba lokacin Obasanjo har ya gama mulkin sa ya sauka, shekaransa 40 ko da biyu ne mu yi shugaban ƙasar Najeriya, amma ya sake dawowa shekara 60 yayi.
So duk in ka duba irin su Shehu Yar'Adua nan, duka sun yi su kai 40, duk suka kai har sama da rayuwarsu. Amma mu yanzu, matasan yanzu, kana shekara 30, 40, za ce kai yaro ƙarami, kai yaro ƙarami. To kuma su ma wayanda suke samun dama cikin yaran da sun sami dama kaɗan, maimakon su gina al'umma su nemi suna, sai ga su ma sun fara neman kuɗi. Su ga neman kuɗin ya fi neman sunan, wanda da kuma matashi shi suna yake nema. Ina faɗan ce na sami dama ni matashi zan gina, saboda shi matashi bai neman kuɗi, yana neman suna ne. So in kana neman suna kuma, to akwai wani wannan ba za ka shiga kwaɗayi da sace-sace ba, saboda ba ka son abin kunya same ka, kana so ka gina ƙasa saboda ka yi suna. To amma yanzu abun babu. So amma dole sai matasa mun tashi, matasa sun tashi sun tsaya. Ko da ni yanzu ba zan ci kaina matashi ba don na kai shekara 60. So sai sun tashi sun tsaya, sun fi kowa yawa a Najeriya. Inda gaske suke za su karɓa, ba wai karɓa za ka yi ba, ƙwacewa za su yi. Ya kamata matasa su taso su ƙwace mulkin nan daga hannun tsoffi da suka girma suka kai shekara 65 zuwa 70 su karɓa. Ba dalilin da za ka sami ɗan shekara 65 ya yi sama iya cikin gwamnati, wallahi babu dalili.
To amma a wannan lokaci za mu iya cewa 'yan Najeriya suna tunkarar zaɓen shekara ta 2027, kuma ana dab da jefa ƙuri'a domin yin amfani da katin ƙuri'a su na ganin sun yanke ma kansu hukunci. Wanne saƙo gare ka gare su, ko me ya kamata su sa a zuciyarsu a lokacin da suke ƙoƙarin ganin sun zaɓi shugaba a wannan lokaci?
Wato abin da ya kamata su yi, kamar yadda nake faɗa kullum, ni yanzu ba na siyasan jam'iyya. Ina siyasa amma ni ba na jam'iyya nake ba, saboda jam'iyyar duk ƙarya ce, ƙarya ce. Kowa yana neman hanya ne da zai nemi shugaba. Yanzu ka ɗauki Bola Tinubu, ya yi AD, ya koma AC, ya koma ACN, ya koma APC. In ka ɗauki Atiku, ya yi PDP, ya yi ACN, ya yi PDP, ya koma APC. Ka gane? So kusan ko duka in kuma ka bi ƙasan duka 'yan takarar gwamna, 'yan takarar sanatoci, kowa za ka samu daga wannan jam'iyya fita shiga wannan jam'iyya. So kaga ba wai jan jam'iyya ba ne. So abin da ya kamata mutane su yi shine su biyan bukatunsu kawai suke nema. To saboda haka kai kar ka zama wawa, kai kuma ka biyan bukatan al'ummanka da ƙasanka da kanka. Misali yanzu in za a yi shine, in ɗan takarar shugaban ƙasa wane ne, takarar gwamna wane, 'yan majalisa ne, sai ka duba duk cikinsu wane ne kake ganin zai inganta rayuwar al'umma da ƙasa, sai ka zaɓe shi. Kar ka yi zaɓe saboda jam'iyya. Kar ka zaɓi jam'iyya a ce kai APC sak ko kai ADC sak ko kai PDP sak. Kar ka yarda da wannan. Duk cikin takarar ka duba wane ne mutumin kirki, kawai ka zaɓe shi. Daga kai sai Allah kan ka je zaɓen nan. Kuma don ka je ka zaɓen nan ba ka fita addinin ka ba, ba kuma baka kuma ci amanan kowa ba, in dai ba wai kuɗi ka karɓa ba. So dole matasa da kuma sauran al'umma mu gane kan cewa kar mu yi siyasan jam'iyya, mu yi siyasan cancanta. Daga kai sai Allah ka ran zaɓe ka je ka yi. Na biyu kuma, kar ka yadda yanzu ɗan siyasa baya neman ka sai daren zaɓe ya je ya baka naira 10,000, 100,000, ko kuma ya kawo maka turmin zani, mace ya baki turmin zani, ko kuma ya baka wasu sabulu, ko ya baka wani spaghetti, shikenan ka je ka zaɓe shi. Dan abin da zaka ci dan 10,000 shi zai kare rayuwanka daga nan har illa masha Allah. Ba wai shekara 4 ba ne, kar ka yi tunanin wai shekara 4 ne. Akwai ɓarnar da za a maka kai da fita har illa masha Allah, kai da fita har illa masha Allah. Saboda haka ina kira jama'a su duba 'yan takarar nan duka, kar su duba jam'iyyarsu, kar su duba addininsu, kar su duba kabilansu. Kawai ka dubi waye fi cancanta tsakani da Allah zai maka. Ko kai musulmi ne, idan ka ga wannan kiristan ya fi amana, to ka zaɓe shi, saboda in ya hau ba zai maka mulki da Bible ba ne. Kuma ko kai kirista ne, in ka ga wannan musulmin ya fi cancanta, yana da amana, ka zaɓe shi. In ya hau ba zai ake da shari'a musulunci ba ne, constitution ake amfani da shi. Kuma mu lura kan cewa in ka duba duka 'yan majalisar tarayyar nan da 'yan sanatocin nan, kowa da addininsa, amma in su zo cin kuɗi bakinsu alaikum, da kabilansu da addininsu da garuruwan suka zo, kowa zai tashi. Amma in za a ci kuɗin al'umma, to za ga sun haɗa bakinsu cif, ba za ka ji motsinsu ba. Saboda haka mu talakawa da masu jefa ƙuri'a mu ɗauki darasi daga abubuwan da ke faruwa da shugabanninmu, su san kanta duk abubuwan da suke nan kansu daga su sai zuriyansu. So don Allah mu duba ba siyasan jam'iyya, kawai siyasan cancanta wanda zai taimaki al'ummar Najeriya, zai fito da Najeriya daga cikin halin da muke ciki, zai fi da mu daga cikin halin insecurity, wannan rashin tsaro da ake da shi da tsadar rayuwa. Musan wa zai taimaka mana, to sai ka zaɓe shi.
Kamar yadda ka bayyana cewa yanzu ba a siyasa aƙida, sai dai a ce sai ta biyan buƙata.
Me za ka iya cewa game da salon adawa ko kuma na 'yan adawa da ma yanzu baka iya gane shin wane ne ke ɓangaren adawa ko ɓangaren aƙida, musamman a tahiyar siyasar Najeriya a wannan lokaci? Shin ina kake ganin inda muka dosa?
To, ka san abin da na gaya maka, mutane ba wai jam'iyya ce yanzu suke da shi aƙidan jam'iyya ba ne. In ka duba wanda suke adawan yanzu, da su ne a gwamnatin. Ba su sami yadda suke so daban-daban. Kuma su wannan matasa da ke ganin su nan, wato ba jam'iyya suke da shi ba. Idan kana da kuɗi ko ka je ka ɗau hayan su, za su maka. Wanda suka rasa kuɗi kuma, to duk wani abu da ake yi na biki ko za ga sun shigo sun yi ta ɓarna. So abubuwan da suka faru a tsakanin da Allah, abubuwa ne da ya faru na shekaru da dama, shine yanzu ake ganin su. To in ba magance su kuma, gaskiya zai ta karuwa ne. Mu da muke zaune a wurare daban-daban, muke ganin 'ya'yanmu suna karatu a wuri daban, duk zai shafe su. Yanzu abin da ke faruwa a Gombe da kuma arewacin Najeriya, ai duk kusan abu ɗaya ne. Ka gane, saboda matasa da dama ba su da karatu, shi ya kawo mana wannan rashin tsaro na da muke fama da shi a arewa. Kuma har yanzu ba a zo aka ce za a magance wannan abun ba. To kuma a ƙasa Gombe, tsakanin da Allah, gwamnonin da suka yi mana gwamnati sun yi kowa ya iya ƙoƙarinsa na aikata abin da ya kamata ya aikata. But yawancin abin da ke faruwa shine ba a inganta rayuwar matasan, musamman a ce to ga policy ko kuma ga abin da gwamnati ke so ta yi akan matasa, ta samu musu aikin yi ko kuma ta sa hukuma ta ringa hukunta su na sosai sosai. Da yawancin gwamnonin ba sa iya ɗaukan matsayi sosai. Amma dai abun ya yi sauƙi saboda fitan abun social media nan, abu ya faru yanzu a wani wuri, tunin za ga an aika an yanan gizo an yi kaza a wani wuri kaza. To za ga ko da gwamna bai ji labari ba ko jami'an tsaro su ji labari ba, amma za su iya gani a yanan gizo. So za su iya bincikawa kuma za su iya gano gaskiyan shi. So da yawa abubuwa sun ta faruwa, amma dai cikin ikon Allah, hukuma tana iya ƙoƙarinta.
A Honorable Alhaji Abubakar Habu Ma'azu, wani ɓangare da ke da mahimmanci shine ɓangaren hukumar zaɓe. Shin kana da kyakkyawan zato cewa hukumar zaɓe a bana za ta gudanar da sahihi kuma ingantaccen zaɓe ga 'yan Najeriya domin ganin an ba al'ummar da suka gudanar da zaɓe dama sun zaɓi abin da suke so, musamman yanzu da ake tunkarar zaɓe?
Ba jam'iyya ba, hukumar zaɓe za ta shirya. Mu jama'a da talaka mu za mu shirya. Idan hukumar zaɓe da kuma hukumomi sun tabbatar in sun yi zaɓe ba bayyana abin da suka zaɓa ba, ba za a sami zaman lafiya ba, wallahi za a yi zaɓen gaskiya. Amma mu mun gamsu kan cewa shikenan, a ko ka je ko baka je ba shikenan. To a da an baka kuɗi, ka karɓi kuɗin mutane, ba ruwan kowa da kai. Ko mu da yawan da mu sun riga sun karaya, kowa sai zauna a gida. Idan baka fita kai zaɓen nan ba, ka taimaka ma macuci ne. Kuma Allah yana da haƙƙi, in yadda shi ya shiga ya zalunci mutane, to kai ma kana da haƙƙi. Amma in ka fita zaɓe, ko za a irga ko ba za a irga ba, amma dai kai dai ka zaɓi wanda ka gani shi ne ya fi cancanta, to wannan baka da haƙƙi a wurin Allah, kuma ka taimaki mai gaskiya. Amma in ka ƙi fita wajen kan cewa to ai hukumar zaɓe yanzu ba za ta yi ba, za a yi yadda kawai za ke so, saboda haka ne ba zan je zaɓe ba, to ƙarya kake. Kai ma kana da misalin munafurci, za ka je ka taimaki azzalumi kenan. Muka fita da gaske muka zaɓi wanda muke so kuma mu tsaya. Ai mun taɓa gwada lokacin da kowa ya zo ce za a zaɓi Buhari, musamman a arewa. An zaɓa, an kasa, an tsare, an raka, kuma sai da aka faɗa. To haka ga yayi tasiri. To yanzu ma in muka yi haka, mu duba cikin shugabannin da za mu yi daga kan ɗan majalisar jiha har ya sama shugaban ƙasa, wane ne da gaske ya fi cancanta? Ba wai cancantan kai kanka ba, cancantan al'umma. Ka zaɓe shi kuma ka tsaya a kai ka gani. Wala za a ita hukuma ba ta son tashi hankali ai. Ba wanda yake yana da shugabanci kuma yana so a ta kashe-kashe ya ce shine jin daɗinsa. So idan har suka gane kan cewa jama'a fa da gaske suke yi, za su zaɓi abin da suke so. To na tabbatar maka dole hukumar zaɓen za ta fito ta aikata abin da take so, a aikata abin da jama'a suke so. So dole mu tsaya da kanmu, mu za mu tsaya da kanmu, mu zaɓi wanda muke so kuma mu tabbatar an faɗi wanda ake so. Daga dai inda muke, in ya so tafi can Abuja ya canza wannan kuma su da Allah su, amma dai baka taimaki zalunci ba.
To Alhaji Abu Ma'azu, daga ƙarshe za mu so mu ji wani sako gare ka ga 'yan Najeriya, musamman waɗanda suke shirin Jefa ƙuri'a a zaɓen shekara ta 2027, me za ka iya gaya musu kuma me ya kamata su kula da shi a lokacin da suke shirin yanke ma kansu hukunci?
Yin jefa kuri'a shine mu ji tsoron Allah, mu tuna kuma ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya nan. Ko mu tuna babu kasuwa ɗaya na jam'iyyar APC ko jam'iyyar PDP ko jam'iyyar ADC ko wata jam'iyya. Kasuwanni ɗaya muke ci, kuma duka farashin kayayyaki ba bambancin siyasa a ce wannan 'yan siyasa kaza ne ko wannan na addini kaza na, babu shi. Wahala duk wahala ne, kowa wahala yake sha. Sai mu duba mu ji tsoron Allah, mu kyautata ma kanmu, mu kuma kyautata ma na bayanmu, mu zaɓi wanda suka cancanta a kowace jam'iyya take. Kar ka zaɓi jam'iyya, ka zaɓi mutumin da ya fi cancanta, ka kuma roƙi Allah. Za ka yi wannan zaɓen da niyan Allah ya kawo maka sauƙi a ƙasanka, to Allah zai taimaka maka. So na kira ga dukkan mutane mu fita mu yi zaɓe, mu tabbatar mun yi rajistar nan. Yanzu ana yin rajistar zaɓe, mu tabbatar mun je mun yi rajista, mun sabunta rajistar mu, wanda ba su yi wa musu, ko mu tabbatar ran zaɓen nan ko za a irga ko ba za a irga ba, kai dai ka fita naka hakkin. Kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa kan cewa in ka ga barna ka kare shi da hannunka, ka kare da bakinka, ka ƙi shi a zuciyanka, wannan shine mai rauni. Amma na wannan baka da dalilin da ya sa ba za ka kare shi da hannunka ba, ba za ka yi magana da kowa ba, faɗa da kowa, ka je maza ba kawai ka zaɓi abin da kake so mai amfani, to ka taimaki al'umma, ka taimaki Najeriya. So mu tabbatar mun zaɓi shugabannin kirki, ko zai ci ko ba zai ci ba, kai dai ka fita naka. Da ka zaɓi maƙiyinka ya ci zaɓe, azzalumi ci zaɓe, gara ka zaɓi masoyinka wanda ya san daidai ya faɗi zaɓe, ka fita haƙƙi. So muna kira kuma duk Allah, batun siyasan karɓan kuɗi, batun siyasan taliya, batun siyasan turmin zani, duk mu fita shanin wani abu, bari Allah zai mana faɗan. Amma ba za ka naɗa hannunka ko Allah ya kawo mana canji ba. Allah ba zai kawo canji daga sama ba, kai za ka fita ka je ka canza, ka roƙi Allah ya kawo canjin.
To Alhaji Abubakar Habu Ma'azu, muna godiya ƙwarai da gasken gaske da ka ba tashar gidan talabijin ta NTA Hausa lokacinka ka halarci shirin namu na Ga Fili Ga Mai Doki. Mun gode ƙwarai da gaske.
To ni ma na gode ma ƙwarai, Allah kuma ya sa yi amfani da abubuwan da duk muke da ji da kuma sauraro. Muna godiya ƙwarai, Allah ya taimake mu.
To masu kallon mu, shirin Ga Fili Ga Mai Doki kenan na wannan sati, inda kamar yadda kuka gani muka tattauna da ɗaya daga cikin jigo kuma jigajigan 'yan siyasar jihar Gombe, wato Alhaji Abubakar Habu Ma'azu, wanda shugaban matasa ne. Kuma kun ji yadda ya ɗauki lokaci ne mana tilawa da warwara musamman akan al'amuran da suka shafi tafiyar siyasar Najeriya. Sai dai kamar yadda muka bayyana, shirin Ga Fili Ga Mai Doki shiri ne da ke ƙoƙarin ganin ya shiga tsakanin ku da kuke da ƙuri'a kuke shirin yanke hukunci akan shugabannin da za ku zaɓa da kuma su shugabannin da suke shirin shigowa domin ganin sun ba ku shugabanci. Saboda haka ƙofar mu a koda yaushe a buɗe take domin sanar da mu ƙorafe-ƙorafen ku, buƙatunku da ma irin yadda kuke so mu tunkari 'yan takararku domin jin shirye-shirye da tsare-tsaren da suke da shi domin tabbatar da cewa kun samu ingantaccen wakilci ko shugabanci a tunkarar da ake na zaɓen shekara ta 2027. Za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambar waya 08034380400. A madadin sauran abokan aikina da ba ku gani da suka taimaka mani domin ganin shirin ya zo muku, ni jagoran shirin Umar Muhammad Karaci nake cewa ku tara wani satin domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Anan nake cewa bisalam.